Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama wallafar Amina Slimzi. Wani irin yunkuri Hilal yayi da nufin zuwa wajen matarsa inda Hanan ke kwance somammiya. Da sauri Hajiya Aisha mahaifiyarsa ta riƙe shi, yayi saurin juyowa dan ganin wanda ya riƙe shi. Idansa cikin na mahaifiyarsa ya sa shi sunkuyar da kai, hawaye yana gudu a idanuwansa. Rungume shi ta yi ta baya yayin da Mina ke tsaye a gabansa tana sharɓar kuka. Cikin kuka Hajiya Aisha mahaifiyar Hilal ke faɗin, ya zama wajibi ka sakar musu ‘yarsu idan har ni ce na haife ka, kuma nono na ka sha ka girma. Dole ne ka sakar musu ‘yarsu duk da halin da kake ciki. Kuka take yi har da shashsheka. Da kansa ya ɗago ya shiga sharewa mahaifiyarsa hawaye da ƙasar rigar shaddansa yana faɗin, ki yi haƙuri momi, don Allah ki daina kuka kin ji, ki yi min addu'a shine kawai abin da nake buƙata, saboda zaman prison abu ne mai wahalar gaske, amma na san jarrabawa ce, insha Allahu zan cinye wannan jarrabawar. Sosai Hilal ya bawa mahaifiyarsa tausayi, ta riƙe shi gangam tana kuka, shi ma kukan yake yi. Jama'ar da ke cikin kotun kuwa kowa hankalinsa ya dawo kansu. Take jama'a suka yi musu cawa, kowa yana kallon su tamkar wasu TV. Masu ɗaukar rahoto kuwa sai aikinsu suke yi. Alhaji Abba ne da Alhaji Kabiru suka taso daga inda suke ganin yadda jama'a suka yi musu zobe. Hakan ya sa su kutsawa cikin mutane. Alhaji Abba ya ja hannun Hajiya Aisha ta ɗago fuskar ta da take faman sharɓar kuka. Tana ganin mijinta ta faɗa jikinsa, ya rungume ta yana babbaga bayanta alamar lallashi, faɗi yake, izo ke kin ji? Abban Hanan kuwa kasa daurewa yayi sai da ya zubar da hawaye shi ma saboda tausayin Hilal. Cikin dabara Hilal ya dan waiga sashin da Hanan ta faɗi ko zai ga matarsa a karo na ƙarshe kafin a tafi da shi. Babu ita a wajen, ya juya ta baya ya hangi Sudes da Yaya Umar riƙe da ita suna shafa mata ruwa a fuska. Wani irin kishi ne ya taso wa Hilal wanda ba shi da yanda zai iya ƙarasa inda take, ko da giyar wake ya sha a gaban mominsa. Takaici da baƙin ciki ne ya sa shi ƙwalla razananniyar ƙara wanda ya sa kotun ta amsa. Jama'ar da ke ciki kowa ya saurin toshe kunnuwansa yana hangen su suka fita da ita. Daidai nan 'yan sanda wanda kotu ta wakilta suka karaso inda Hilal yake tsaye don tafiya da shi, hannunsa riƙe da handcuff. Yana ganin sun zagaye shi ya san me suka zo yi, don haka kawai ya miƙa musu hannu, ya rintse idanuwansa suka buga masa ankwa a hannu. "Let's go" shine abin da ɗaya daga cikinsu ya farta. Tunda Alhaji Abba yake bai taba shiga tashin hankali irin na yau ba. A gabansa, a gaban idanuwansa 'yan sanda suka sa wa ɗansa ankwa a hannu. Wai da nufin tafiya prison da shi har na tsawon watanni 3. Wannan wani irin cin zarafi ne da wulakanci aka yi musu a matsayinsa na sanata na jiha baki ɗaya. Nan da nan idanuwansa suka kada suka yi jajir, ya zare glass ɗin idanuwansa yana bin su da kallo. Hajiya Aisha na ɗaga masa hannu tana kuka, Mina ma ɗaga masa hannu take yi tana kiran sunansa. Ɗaga masa hannu kawai yake yi alamar bye bye, ya juya bai sake waigensu ba. Haka aka fito da shi harabar kotu. 'Yan jarida na faman kashe masa hotuna. Tsaye yake ana shirin saka shi a motar prison, motar abokinsa Muhammad ta tsaya a cikin kotun. Yana hangen Hilal ko karasa fakin bai yi ba ya fito da sauri ya shiga kutsawa cikin mutanen a gurguje. Da ƙyar ya samu ya karasa inda Hilal ke shirin saka kafa a cikin motar, ya kira sunansa a sanye. Da saurin Hilal ya juyo jin muryar abokin nasa. Ido cikin ido suke kallon juna. Take idanuwan Muhammad suka kawo ruwa ganin halin da abokin nasa ya faɗa. Girgiza masa kai Hilal ya ce, kada ka yi kuka namijin duniya. Ka yi min addu'a kawai, zaman wata ɗaya zan yi insha Allahu zan fito kaji, Allah ya sada mu da alkhairi. Shine abin da Hilal ya faɗa ya sa kai ya shige cikin motar, yana sanye da farar singlet da wandon shaddarsa wanda suka cire masa rigar da kansu. Daidai gate ɗin fita kotu, daidai nan motocin suka cinkushe. Kamar an ce ta juyo, tana juyawa kawai ta gan shi zaune a tsakiyar 'yan sanda babu ko riga a jikinsa sai singlet. Tsigar jikinta ce ta shiga tashi ta ko ina, wani abu ta ji yana yi mata yawo a sassan jikinta kamar kadangare. Tausayi da soyayyar mijinta ta shiga ratsa zuciyarta. Lokaci ɗaya ta tsinci kanta cikin dana sanin abin da aka aikata wa mijinta. Duk da bata da laifi akan hakan, ba ita ta yi insisting a kawo shi ga hukuma ba, iyayenta ne. Zuge glass ɗinta ta yi a hankali ta leko da kanta, aiko kamar haɗin baki ya ɗago kansa suka haɗa ido. Da sauri ta jingina da jikin motar, zuciyarta na harbawa da sauri-sauri, ta ɓoye kanta jikin seat ɗin motar, ba ta so su sake haɗa ido. Murmushin Hilal ya yi don ya fahimci abin da take nufi, hakan ya sa shi ɗan ɗagowa ko zai ganta, amma baya iya hangenta saboda yadda ta kwantar da kanta, gyalen jikinta ya kare mata fuska. Bai ankara ba ya ji an ja motar a guje sun fice daga cikin kotun. Tana ganin fitar motar su, hawayen da take boyewa suka soma zarya a kumatunta.
Farin kyalle Sudais ya ciro aljihunsa yana kamshin turare, ya ɗan rusuno da kansa daidai fuskar, ya kafe ta da shanyayyen idanuwansa. A hankali ya motsa labbansa ya ce, "Oya, karɓi ki share hawayenki, kukan na menene? Bana son kukan nan, karki kuma." Ya tsoke fuskarsa. Kwarjini yayi mata ya sa ta miƙa hannunta a hankali ta karɓa. Ta shiga goge fuskarta a hankali tare da kauda idanta daga gare shi, duk da jikinta yana bata cewar ita ɗin yake kallo. Tun kafin su Hajiya Aisha su iso gida, gidansu ya cika makil da jama'a har waje, waɗanda suka zo jaje, makota, ƴan uwa da abokan arziki. Cikin minti 15 da gama shari'ar, duk wata kafa ta yaɗa labarai da take jihar Kaduna babu inda ba a watsa wannan shari'ar ba. Ko ina ka bulla labarin an kulle Hilal Abba Mai Dala, ɗan sanatan jihar Kaduna ake yi, sakamakon kashe matarsa da yayi yadda gawarta ba tare sanin cewar tana numfashi ba. Hakan ya sa kotu ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari da tarar miliyoyin kuɗi. Wannan ya sa mutanen cikin gari da kewaye labarin ya isar musu. Da ƙyar direbobin motocinsu suka iya fakin saboda jama'a. Escort ke takewa Hajiya Aisha da Alhaji Abba baya, hannunsa tallafe da ƙugunta saboda jiri da take ji da ciwon kai. Mina kanta da ƙyar ta samu ta kutsa ta yi cikin gidansu. Sashen Hajiya Aisha Alhaji Abba ya kai ta, ya kwantar da ita, ya rufo mata ƙofa. Mai kula da ɓangaren ya samu Jamila tana zaune ta rafka tagumi. Fuskar ta duk jarwayen hawaye, ya ce mata, "Kar ki bari kowa ya shiga. Tunda Hajiya ba ta jin daɗi, kin ji? Duk wanda ya zo gaishe ta da jaje ki ce ta gode su tafi, ba za ta samu ganin mutane ba." Ta ce, "To sa, insha Allahu." Shine abin da ta faɗa cike da girmamawa. Ya sa kai yayi waje abinsa. Sashen da yake ganin mutane nan ya nufa, babban falonsa da ke ƙasa ya sako can ya tarar da Alhaji Kabiru da sauran mutane lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Bayan sallar Isha'i daidai Hanan suka isa garin Abuja saboda sun yi sa'ar samun tren ɗin ƙarfe 6 na yamma. Babu wani bukin da suka yi saboda matsayinsu, nan da nan aka ba su tiket suka ɗauki hanya. Umma da Hajjaji suna zaune a falo da Afnan suna jiran isowarsu, suka ji ƙarar hon ɗin mota. A tare suka miƙe, har Hajjaji da Zubaida mai aiki suka yi wa gidan taro su. Har inda suka yi fakin ɗin motar su, Ummu ta tsaya tana washe baki. "Barkanku da zuwa mutanen Kaduna, sannunku da zuwa. Yaya Nasir da Abi, barka da zuwa." Yar mai ƙawon Kul Nasir ya yi cike da gajiya ya ce, "Barkan ku dai, barka da gida, kun ga masu tafiyar da rako?" Hajjaju ta amshe zancen da faɗin, "Ni ai na ɗauka za ku kama hotel ku kwana ne ko ku je gidan Alhaji Sida ku kwana, gobe ku kamo hanya saboda dare." Abi ya ce, "Ai ba mota ba ce Hajjaju, jirgin ƙasa ne, kuma lokacin da muka je train station ɗin ƙarfe 6 ne, lokacin jirgi zai taso zuwa Abuja, sai muka biyo shi yasa muka yi parking motar a train station. Yanda komai ya dare, tun daga Umar ga Sudais, tsab za su tuƙa mu, ba sai mun kira driver ba." Ajiyar zuciya Hajjaji ta yi ta ce, "Barka da zuwa, mu shiga daga ciki. Ina kishiyar tawa?" Waigawa Uncle Nasir ya ga Hanan a rakuɓe a jikin mota kamar wata tsuntsuwa. Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ga ta nan, har da su ma ta yi saboda an ce a kai mijinta prison da taron miliyan 2, shine hankalinta ya tashi." Wata uwar harara Ummu ta watsa wa Hanan, ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. "Mu shiga ciki kun ji, ai ba ta da zuciya." Ummu ta yi gaba abinta suna biye da ita, ko ina hasken fitila ne a harabar makeken gidan nasu. A falo suka yada zango dukkaninsu. Zubaida ta shiga zuzzuba musu abincin da aka tanadar musu. Sudais ne ya gyaran murya ya ce, "Ni kam ina ga mu yi sallah sai mu ci abincin mu wuce, dan na gaji wallahi." Ya kalli mahaifinsa Abi yana yatsa na fuska. "Ka ji ragon namiji, kana soja kana cewa ka gaji, sai ka ce ba janar ba. Ni har mamaki kake bani wallahi Sudais, kamar wani mace." Dariya suka sa a falon. Hajjaji ta ce, "Shi yasa na ce bana son sa ai." Murmushi kawai Sudais zai yi as usual saboda bai cika dariya ba, ya miƙe ya nufi hanyar fita. Hanan da ta idar da sallah tana zaune akan sallaya tana lazumi, abin duniya duka ya ishe ta. Babu abin da ke yawa idanuwanta sai fuskar Hilal yanda yake kuka a cikin kotu saboda an ce ya sake ta, ya zaɓi ɗaya ita ko Janan. Ya kasa zaɓa kuma ya ƙi sakin ɗaya daga cikinsu. Kenan yana son Janan tunda har ya kasa sakinta ita ma? To me hakan ke nufi? Bayyana wa kotu da Abba yayi cewar za su iya ci gaba da zama da miji ɗaya saboda Hilal ya kasa saki koko menene? Dole ma ya gama zaman gidan yari ya sake ta dan ba za ta iya zama da shi yana tare da kanwarta ba. Kenan ita da Janan za su yi sharing miji? Take kuka ya ƙwace mata, ta haɗa kanta da gwiwa tana shishshekar kuka. Hilal ya ci amanar soyayyarta tunda ya iya haɗa ta da wata su yi sharing ɗinsa a matsayin miji da mata. Shikenan yanzu Hilal ba nata ba ne ita kaɗai. Wata zuciyar ke gargaɗinta, ke da kike so ya sake ki, me naki na damuwa? Idan ya sake ki kina tabbacin samun miji kamar sa, kuma yana son ki. Kuka ta saki kamar wata taɓaɓɓiya tana girgiza kai tana faɗin, "A'a, wallahi baya so na, wallahi baya so na, tunda ya iya haɗa ni da wata ya je yana soyayya da ita."
Irin soyayyar da muke yi. Wani abu ne ya faɗo mata a rai. Zaune suke ita da Hilal lokacin a falo, tana sanye da wasu kaya da suka bayyana jikinta, shi kuma yana sanye da wando tirikwata da wata yar ya rungume ta sosai a jikinta. Ya raɗa mata a kunne cewar ina son ki mai Hanan. Yanda ya mata maganar a kunne ya sa ta makale hannunta a kunnenta tana dariya, yadda take jin tsigar jikinta na tashi. A shagwabe ta ce masa, na san kana so na, amma ina tsoron ranar da zaka yi min kishiya, ka yi mata yanda kake yi min ɗin nan, Allah zan iya mutuwa. Shafa kanta kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Shafa kanta kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Rinsa idanuwanta Hanan ta yi, sabbin hawaye na zubowa daga idanuwanta. Yanzu shikenan irin wannan soyayyar da yake yi mata yake yi wa Janan ita ma, kuma ita Janan din son sa take yi kenan. Janan bata yi mata adalci ba tun take son mijinta. Wayar ta ce ta soma ringin, da sauri Hanan ta dago kanta ta janyo wayar. Maman Samha ta gani yana yawo a fuskar wayarta. Cikin kuka ta ɗauki wayar. Hello Maman Samha. Na'am Hanan sarkin kuka. Ana nan ana yi ko? Har kun dawo daga kotun ne? Burinki ya cika, kin barwa wata mijinki ko? Girgiza kai Hanan ta shiga yi kamar tana ganin ta tace a'a mun dawo bai sake ni ba. Ajiyar zuciya Maman Samha ta sauke tace to ki zo gidana yanzu, dama na yi abinci da ke ne, ki zo kin ji, ki ce wa Ummu ni ce nace ki zo. Tace dare yayi Maman Samha, na san baban Samha yana nan. Murmushi Maman Samha ta yi tace ya tafi London yau da safe, daga ni sai Afra ta zo zama da ni sai Samha, dan Allah ki zo kin ji. To kawai Hanan tace kit. Maman Samha ta kashe wayar, ta bi wayar tata da kallo. Miƙewa ta yi jiki babu ƙwari da hijab a jikinta ta nufo falo. Tunda ta doso fitowa take jiyo sautin muryar mahaifiyarta. Ai ko mutuwa Hilal zai yi sai ya sakar min yata, tunda ba tare aka haife su ba, ba kuma wani shege ne ya haifar min ita ba. Abi ya karɓe zancen da cewa ki bi a hankali, dan alamu sun nuna Hanan tana son mijinta, dan baki ga yanda ta yi ba ne a kotu, wallahi abin ya bani mamaki. Ta ce aiko wallahi ubanta za ta ci, dan wallahi sai ta rabu da shi in dai nono na ta sha ta girma. Daidai nan Hanan ta ƙaraso falon jikinta na bari, tsaye ta yi ta kasa magana saboda fargaba da tsoron mahaifiyarta. Wani mugun kallo Ummu ta watsa wa Hanan ta ce lafiya kika zo kika tsaya mana aka? Mara kunyar banza mara kunyar wofi, wato ke ce har da su ma a kotu saboda an kai kanin ubanki gidan yaro ko? To ubanki zaki ci wallahi, sai kin rabu da shi. Yanzu da kika fito gidan uban wa zaki je da tsohon daren nan? Baki na rawa dabara ta faɗo mata tace maman Samha ce ta kira ni, ta ɗora dambu yayi mata gardama, dambun kuskus shi ta ce in zo in duba mata, kuma abban Samha baya nan ya je London. Wani kallon Ummu ta watsa mata sanin ta ce Umar ka raka ta dan dare yayi, duk da makota ne amma ita mace ce, idan kin ga dare yayi ki zauna a can kawai dan kar ki fito, dan ni ban yarda da unguwar nan ba. Duk da bakin cikin da Hanan ke ciki sai ta ji sanyin daɗi a ranta, saboda ko babu komai za ta samu abokin magana da zai bata shawara, dan ita ko ƙawaye bata da. Ta yi gaba Umar na biye da ita har ƙofar gate suka fice. Tafiyar bata fita ku 10 ba suka iso ma keken gate ɗin gidan Maman Samha. Karnukan unguwar sai haushi suke yi. Suna zuwa already ta faɗa wa mai gadi. Ya buɗe mata ta shige, yaya Umar ya juya gida. Suna zaune a falo suna kallo. Maman Samha na danna waya. Hanan ta shigo ɗauke da sallama a bakinta. Maman Samha ta amsa. Ai suna haɗa ido Hanan kamar jira take yi ta faɗa jikin Maman Samha ta rushe da kuka. Bubbuga bayan ta Maman Samha ke yi ta ce ya isa haka nan Hanan, ya isa haka nan Hanan, ki yi shiru kar ki ƙara da hawayen ki kin ji. Dagowa Hanan ta yi cikin kuka ta ce an gama shari'ar. Ta ce eh na gani an gama, ɗazu suka gama haskowa a Arewa 24 da irin soyayyar da kuka yi a kotu, kuna kuka da kake harshe. Hanan kina yaudarar kanki ne kawai, amma soyayyar mijinki tana yawo a jinin jikinki, don haka ki farka ki san abin da ke miki ciwo, na faɗa miki. Ta ce maman Samha bana son Hilal, ya ci amana ta, yana can yana soyayya da yar uwata ashe. Sai ta rushe da kuka. Tsaki ta ja ta ce sha sha sha, ki tsaya cewa yana can yana soyayya da yar uwarki, a ƙwace shi a hannunki. Ai watsi zaki da abin da ya faru ki shirya da mijinki. Ta ce ta yaya bayan yanzu haka Ummu na can tana faɗa akan ba zan koma masa ba inda ita ta haife ni kuma ta yi rantsuwa akan haka. Kin ga ban isa in bijirewa mahaifiyata ba. Ajiyar zuciya maman Samha ta yi ta ce fushi ne da ciwon da ta ji na abin da aka yi wa gudan jininta, amma za ta huce. Kafin ta huce zan ɗora ki akan steps guda uku dangane da mijinki. Na tabbatar komai daɗewa babu wanda za ta ƙwace shi a hannunki. Ƙure da ido Hanan ta yi, hawaye yana gudu akan fuskarta. Murmushi maman Hanan ta yi ta ce share hawayenki ki ci abinci ko yaya ne sai mu zanta. Gyaɗa kai Hanan ta yi tare da share hawayen nata.
A ɓangaren Hilal kuwa, duk motsi idan ya yi sai ya ji cizo a jikinsa, ga wani irin gajiya da yake ji, duk da cewa inda aka ajiye special waje ne, babu laifi wajen yana da tsafta sosai. Torchlight ɗin da aka bashi ya haska, ya ga me ke cizon sa. Zaro idanu ya yi, ya ga manyan cinnako ne baƙaƙe ke yawo a wajen. Da sauri ya zabura ya miƙe tsaye, ya shiga tattake su da ƙafafuwansa, yana kakkaɓe jikinsa. Haska can gefe ya yi da torch ɗin hannunsa, ya ga babu komai, kawai ya koma ɗaya wajen ya zauna tare da jingina da bango. Shiru har dare ya tsala, bacci ya gagara ɗaukarsa saboda sauro da kukan sauran da ke cikin wajen. Ga tunani da yake yi na ko Hanan tana wani hali oho. Zuciyarsa ke yi masa ƙuna tunawa da yayi yau shine zai yi kwanan gidan yari saboda mace, macen da iyayenta ke ikirarin ya sake ta, sannan mahaifiyarsa yanzu ita ma ta hau jirgin rigima akan ya sake ta. Baya jin ko duniya za ta tashi zai iya sakin Hanan saboda alƙawarin soyayyarsu babu rabuwa. Bakin cikinsa ɗaya bai wuce yadda aka wulaƙanta shi ake haska masa bidiyo ana ɗaukarsa ana yaɗa shi a duniya ba. Hawayen bakin ciki ne ya gangaro masa ido ɗaya. Can ɓangaren zuciyarsa ke tuna masa da Janan da ke cikin gida a matsayin matarsa, wanda ko kwana 5 ba su yi da aure ba, ya bar ta ya taho zaman gidan yari. Allah sarki baiwar Allah, anya ba a zalunce ta ba kuwa? Ko dai ya sauwaƙe mata ne tunda dama ko kusantar ta bai taɓa yi ba, ya zai yi da haƙƙinta idan ya sake ta a halin yanzu? Sannan ya tabbatar iyayensa ba za su amince ya sake ta ba, sai dai ya zauna da su su biyun. Limshe idanuwansa ya yi, ya buɗe su ya sosa gefen cikinsa da sauro ya ciza a fili ya farta. Zan zauna da ku duka biyu tunda haka Allah ya rubuta wa tawa ƙaddarar. Ya numfasa cikin tunani kala-kala. Da sassafe Janan ta tashi ta nufi kicin da kanta ta shiga aikace-aikacen gida. Tana yi maganganun iyayenta na yawo a kunnenta na ya zama dole ta ɗaura ɗamarar ƙwatar kanta a wajen mijinta ita ma domin ta samu gurbi a zuciyarsa. To ta yaya? Ta tambayi kanta. Zuciyarta ta ba ta amsa da ta hanyar kulawa, domin kulawa shine babban ginshiƙi a zuciyar kowane ɗan adam. Zuciya tana son mai kyautata mata da kulawa, don haka kulawa da mijinki ya zama dole. Hilal da zuciyarsa ke wajen wata zai so ta kuwa? Take ta bawa kanta amsa da zai so ta mana, tunda ita ma yin abin da zai so ta ta yi, ni ma zai so ni, ko babu komai ni ma mijina ne. Zuciyarta ke raya mata kawai ta shirya abinci mara lafiya ta je ta gan shi, tunda an ce za a iya ganin sa ta kai masa ta duba halin da yake ciki kawai. Da wannan tunani ta ajiye aikin da take yi, ta shiga shirye-shiryen girki don zuwa duba Hilal. Duk da cewa gabanta na tsananin faduwar yadda zai karɓe ta, ko za a bari ta gan shi ma oho. Cikin awa 1.5 Janan ta kammala lafiyayyen girkinta, ko ina a cikin gidan sai kamshi ke tashi na girkinta, musamman da ya kasance ko a gida Janan ta hori da girki kala-kala ita da 'yar uwarta, shi yasa bata sha wahala ba. Cikin kankanin lokaci ta yi masa jalof ɗin shinkafa da mango juice, ta haɗa da pepper soup ɗin kayan ciki wanda ya ji kayan kamshi, duk ta juye su a cikin wama, ta fiddo su falo ta jera a cikin basket, ta lulluɓe da kyalle fari. Sai ɗaukar ido yake yi, sannan ta koma sashen ta cikin sauri-sauri ta faɗa ban ɗaki ta gabatar da wanka ta fito. A gaban madubinta ne ta ɗauki lokaci wajen yin makeup don ita ma abociyar yin kwalliya ce tun tana gida. Hanan ce ba ta son yin kwalliya. Ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshin gaske. Duk wannan abin da Janan take yi gabanta bai daina faɗuwa ba. Zuciyarta a ɗarare take yin sa. Tirsasa kanta kawai take yi. Jallabiya ta ciro cikin kayan aurenta irin 'yan Dubai ɗin nan duk sun sha stones a jiki. Ta zura a jikinta sai ta ƙara wani irin fari tamkar Balarabiya. Ta yane kanta da gyalen. Makullin mota ta ɗauka a gaban madubi ta fito ras da ita, tana sanye da flat shoe baki a kafarta. Ta ratayo bakar jaka kamar yadda 'yan mata suke yi. Sannan ta ɗauki basket ɗin abincin ta fito, ta rufe ƙofar ta ta nufo harabar gidan. Tun daga nesa mai gadi yake jiyo kamshin turarenta, sai baza ido yake yi ya ga waye zai bullo. Motsin buɗe motar ta ya sa shi saurin miƙewa ya ƙarasa inda take. Duk da tsufansa haka ya ɗan rusuna ya ce, "Barka da fitowa ranki ya daɗe." Ba tare ta dube shi ba ta ce, "Barka dai." Yanda ta yi masa ya sa jikinta yin sanyi. Don haka ya haɗiye yawu ya ce, "Hajiya, za a fita ne?" "Eh baba, zan je wajen mijina ne." Kallon ta yi a karo na farko sai kuma ya sunkuyar da kansa ƙasa. "A dawo lafiya ranki daɗe, a gaishe min da shi." Zai ji ta shige motar da ta tada. Baba mai gadi ya juya ya nufi komawa wajen zamansa, zuciyarsa na yi masa sake-sake. Zuge glass ɗin motar ta yi ta zuro kai ta ce, "Akwai abinci yana nan na ajiye maka inda na saba ajiyewa, saboda ba lallai na dawo da wuri ba, zan biya gidansa Hajiya." Ya ce, "To ranki daɗe." Ta rufe glass ɗin ta taka motarta da sauri ya wangale mata gate ɗin gidan ta fice a guje tare ta da ƙura cikin unguwar. Ta gaban wasu mata ta wuce suna tafiya za su ƙarasa titi, yadda ta gifta su ta baza musu ƙura ya sa su bin bayan motar da kallo. Abin da aka rubuta suka kalla, mai dala. Jinjina kai Ɗaya daga cikinsu ta yi, ta dubi ‘yar uwarta ta ce, "Amma Hajiya, kin san wannan motar wadda ta wuce matar Hilal ce maƙotanmu ko?" Haba dai, har an gama shari'ar Hanan ɗin ta dawo ne? Bata dawo ba, amaryarta ce wadda aka aura masa ƙanwarta, sun ɗauka ta mutu. Ni wallahi abin da nake kallo akan aurenta da Hilal, iyayenta ne suka haɗa a tunaninsu waccan ta rasu. Kin san fa duk family ɗin babu wanda ya kai abban Hilal dukiya. Wannan iskancin da ta soma, bar dai matar ta dawo. Ni ba ma na son auren ya mutu wallahi, don Hanan mutuniyar kirki ce, har gidana take shigowa mu yi hira da ita ta tafi. Amma fa akwai zama, don tabbas na san dole a fafata kishi duba da yadda suke. Ke dai Allah ya kyauta kawai. Ga Baba Ali can ya zo ma, bari ya yo kwana ya ɗauke mu. Haka suka ci gaba da tattaunawa abun su suna tsegungunan su irin na mata. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.